Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, sai yake tambayar su, ku bani labari dangane da zina, laifin zina. Sai sahabbai suka ce, a ya Rasulullah, ai zina Allah ya haramta zina, manzon Allah ma ya haramta zina, duk wanda ya zina, ai zina tana daga cikin kaba'ir, tana cikin manyan laifuka, Allah baya so, Allah baya shiri da mai zina, annabinsa ma baya shiri da mai zina. Sai annabi ya ce, to kun ga waɗannan laifukan da kuka faɗa, kun ga wannan girman abin da kuka faɗa na zina tana da kaza, tana da girma, babban laifi ne, Allah yana yin azaba a kanta, kaza kaza, duka annabi ya ja hankalinsu, kun ga wannan abin da kuka faɗa, to da a ce mutum ya tashi ya fita daga unguwarsu ko ya fita daga garinsu ya je can wani wajen, ya bar unguwarsu ya je can wata unguwar, ya je ya dinga samun mata na wata unguwar yana lalata da su, ya yi lalata da mata 10, ya fi masa sauƙi laifin, duk girman laifin mata 10 mutum ya lalata da su, duk girman laifin da za a haɗa a cure shi guri guda ɗaya, to bai kai laifin da mutum zai zo ya samu matar maƙwabcinsa ko ‘yar maƙwabcinsa ya lalata da ita ba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ku duba fa girman laifin ‘yan uwa. Mutum ya yi lalata, ya zina da matar maƙwabcinsa ko ya zina da ‘yar maƙwabcinsa, annabi ya ce wannan muni girman laifin ya fi mutum ya je ya zina da mata 10 a wata unguwar daban wadda ba unguwarsu ba. Tare da zina tana da girma. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da aka nuna masa a wuta, an nuna masa wani teku, wani ramin wuta, wani rami a cikin jahannama, kogi ne na azaba, zigidir mata da maza, ana ta musu azaba, ana ta casa su, ana ta ƙona su suna ihu. Bayan an gama, annabi ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce, Jibril, na ga wani kogi daga cikin abubuwan da aka nuna masa. Ya ce, an nuna min wani kogi na jini, na ruwan gyambo, ruwan gyambo ne a kogin, yana ta kwararowa na ‘yan jahannama, yana kwararowa wannan kogin, kuma mutanen cikinsa suna shan wannan ruwan gyamban da miki da jini, kuma ana ta musu azaba. Wannan suwaye waɗannan kuwa Jibrilu? Mala'ika Jibrilu ya ce, ya Rasulullahi, su ne mazinata a gidan duniya. Sun ƙi jin kunyar Allah, sun ƙi jin kunyar manzon Allah, sun ƙi jin kunyar maƙwabtaka da muminai da abokanan zama, sun keta haddin Allah. Su ne waɗannan makomarsu, su ake wannan azabar. To ina kuma da mutum, wannan fa ana ba da labarin waɗanda suka yi zinan a wasu gurare kenan. To ina kuma da labarin mutum ya zo yau ba wanda yake ƙoƙari ya keta wa mutunci irin matar maƙwabcinsa ko ‘yar maƙwabcinsa. Wannan mummunar ɗabi'a ce, kuma ɗabi'a ce da ta shigo cikin wannan al'umma a irin wannan lokaci. Wani yana ban labari, wata ta zo an yi abin gaske ne ya faru, shi isa yake ban labari, ni ma zan bayar. Ya zo yana zaune yana chatting a falonsa, yana ta dariya, yana ta dariya. Matarsa tana zaune tana kallonsa, kawai sai ya ajiye waya, sai ya tashi ya shiga toilet, ya shiga banɗaki zai wanka. Matar irin abin ya hankalinta ya kai kan waya tana ɗauka, sai ta ga an ce masa yana chatting, an ce masa a chatting ɗin, da ba don matarka tana nan ba da na zago na cuɗa ma bayanka. Ya ce mata zai wanka a chatting ɗin da suke. Matar ta ɗau wayar, tana cikin sa lambar a wayarta, sai ta ga matar maƙwabciyarta ce. Wannan wani irin cin amana ne? Wani irin cin amana ne kika yi wa mijinki? Wani irin cin amana kai wa maƙwabcinka? Ta yaya Allah zai yafe irin waɗannan? Ta yaya Allah zai ƙyale irin waɗannan abubuwa? Al'umma sun zama abin da suka zama, ɗabi'un dabbobi, ɗabi'un karnuka, ɗabi'un da a jiya da shekaran jiya ba a san su ba. Al'umma sun shigo da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma in an ce Allah ya sa mu shiga aljanna, ka ga mai irin wannan halin shine zai ƙwalla murya ya ce amin. A ina? A ina kai ka san kai da aljanna ai za a kwan biyu. Saboda Allah fa ‘yan uwa. Zina mummunar ɗabi'a ce ‘yan uwa, mu guji zina. Zina ba ta cikin abin da Allah ya shar'anta mutum nagartacce ya yi ta. Don haka mu kiyaye wannan, mu tuba ga Allah, waɗanda suka yi a tuba ga Allah. Allah yana da ƙofar Rahamarsa a buɗe take, yana karɓar tuba. Kada a kuskura a shuɗe akan wannan layin. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad